Kamar dai da kuke gani haka, to mun kai ziyara ne asibitin Comprehensive ta gani da ido a nan cikin garin Dutsin-Ma Locust. Ga ɗaya daga ciki, za ku ji ta bakin shi, sunan dakta.
Hayatuddin Aminu. Ina aiki ne a wannan asibiti na Comprehensive Health Center Dutsin-Ma. Kuma ina aiki as 2IC Pharmacy Unit. So mun yi farin ciki da Allah ya kawo mu ku a matsayin ziyara ta gani da ido. Kamar yadda muka ji daga bakinka cewa kun fahimci wasu abubuwa na ci gaba da aka samu a asibitinmu da kuma neman ji ta bakinmu. To alal haƙiƙa, duba da lokaci da muke da shi ƙwararre, muna da patient ga can suna jira, zan ɗan yi magana akan kamar wuri ɗaya ko biyu. Na farko shine dai miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana shugabanni masu kishi, hankalin sai karkata ga tunanin ta wace hanya za a inganta aikin lafiya daga tushe. Akwai tsare-tsaren da ake yi a wannan lokacin da kuma implementation ma da aka fara na ƙara ma juna ilimi da wayar da kan malamai da kuma engaging nasu akan dukkan abin da ya shafi kula da lafiya, domin a rage congestion a manya-manyan asibitoci da kuma referral services da ake har zuwa tertiary institution. Wannan effort na gwamnati mun ga amfani saboda da can ba mu samun turn out na client, na patient, saboda kowane condition muna referring nashi ne zuwa ga another facility. Amma saboda an equipping namu da kayan aiki kuma an ƙara mana ilimi ta hanyar.
Nan pharmacy nasu kenan. Ga shi nan wuraren muna kekkewayawa kuna gani. Nan wannan drawer ɗin da ya buɗe, magungunan da suke badawa ne kyauta wanda hukumar lafiya ta tanadar ma al'umma saboda jin daɗin rayuwarsu. Na gan ka ga wani mashin ɗin ka kunna shi, wannan mashin ɗin ya kuke ce mashi, na meye ne?
Wannan shi ne micro hematocrit centrifuge. Shi ne mashin ɗin da ake genotype. I'm sorry, ECG, packed cells volume. Shi ne ake auna yawan jinin mutum. Then wannan kuma shi ne ake cewa electrophoresis machine. Shi ne ake awon jini.
Wannan ma mun shigo ciki muka tarar da shi yana ƙoƙarin duba wannan jaririyar sakamakon ɗaukewar bugun numfashi. Ga su nan dai suna ta checking nasu a tsaitsaye sakamakon abun ya haɗo da emergency. Ba buƙatar sai an tai an samu wuri an zanna ma a haka saboda irin ƙwazon da gare su ga kulawa da suke baiwa al'umma. Ubangiji Allah ya saka masu alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu basira. Da wannan kuma za mu ce ga shi nan dai wannan likita gaskiya sai dai mu ce Alhamdulillahi, Masha Allah. Wannan da kuke gani na same shi ne yana ƙoƙarin diba mara lafiya a kan hanya ba tare da sun shiga ofis ba sakamakon ƙwazon da suke baiwa al'umma cikin wannan asibiti. Domin nuna kulawa ga mara lafiya cikin gaggawa, suna da ƙwazo sosai. Nan wuraren, to kuma har da net kuke sanya masu? Eh to, masha Allah. So wannan net ɗin duk an samu ne a ƙarƙashin jagorancin shi mai jagoranta asibitin, limamin canji. Eh to, gaskiya Alhamdulillah, abu yayi kyau. Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya taya shi riƙo. To masha Allah. Nan wuraren kuma ga wannan malamar asibiti ta dawo daga wajen kula da majinyata. Ga shi nan ta zanna wurinta domin ci gaba da sauraron ƙorafe-ƙorafe. To masha Allah. Ga nan mun fito kuma za mu shiga wajen ɗakin yara. Nan wuraren shine ɗakin yara kamar yadda kuke gani, ga mu nan a cikinsa. Su ma gaskiya shine ɗakin yara. Ga su nan su ma dai Alhamdulillah. Saboda kun ga yadda akwai balance na mutane, akwai distance wanda suke samun tazara na dangane da gadajensu, kuma kowacce ga ta nan da net ɗinta. So wannan abun yana taimakawa sosai cikin ikon Allah wajen kula da marasa lafiya. Kuma gaskiya Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani asibitin tana da tsafta sosai kamar yadda aka hasko muku kuke ganin yadda take tafiya. Ga shi nan kuma.
Mai mashin ne ke ba da katin da aka basa domin kulawa da abin hawa. To, shugaba kwamanda, za mu lallaɓa insha Allah wannan ziyara da muka kawo muku wannan asibiti. Amin, amin. Na ganka ga wani mashin ɗin ka kunna shi, wannan mashin ɗin ya kuke ce mashi, na meye ne?
Wannan shi ne micro hematocrit centrifuge. Shi ne mashin ɗin da ake genotype da shi. I'm sorry, PCV, packed cells volume. Shi ne ake auna yawan jinin mutum. Then wannan kuma shi ne ake cewa electrophoresis machine. Shi ne ake awon genotype da shi. Wannan kuma shi ne centrifuge machine. Shi ne ake spinning samples da shi. Domin a separating serum or plasma. Wannan shi ne shi ma still micro hematocrit centrifuge ne. Ana amfani da shi wurin awon packed cells volume, ma'ana PCV.
Okay. Shi wannan shi ne za ka ɗan ƙara mana bayani a kan shi. Ga nan wurin dai muna buƙatar ƙarin bayani a kan shi, duk da dai yana cikin aiki. Mun so da mu buɗe mu gani ya ake ciki, to amma kasancewa ta cikin aiki ne, ba sai an buɗe ba, sai dai a ma al'umma bayani ga yadda na same ku. Gaskiya alhamdulillah, asibitin nan kuna kulawa da saura da ma'aikata sosai, musamman yadda na same ka kan aiki. So bayanin shi wannan mashin ɗin muke buƙatar shi sosai. Shi wannan da ka ce me ake yi da shi?
Wannan ana yin PCV da shi, shine micro hematocrit centrifuge. Ana auna PCV, yawan jinin mutane. Za a yi separating da packed cells ɗinka, whether anemic ne or yana da mutum yana da jini.
To jinin ake ɗiba a sa ko ciki ake sa mutum?
Ana ɗiba jini ne. Akwai procedure da ake bi ta through capillary method. Za a taking mutum a sa a jajin through capillary tube by capillary attraction, then a sealing. In after sealing za a sanya shi a nan gurin. Za a yi setting ɗin shi, ana setting machine ɗin for yana gudun 12,000 revolution per minute. 12,000 revolution per minute for 5 minutes. After 5 minutes za a bar shi zai tsaya da kanshi. In ya tsaya zai alerting, then ka sa this, zai alerting, za ka yi off. Ka buɗe za ka kalli. Nan shi ne wurin da ake sa capillary ɗin. This is the capillary. This is the capillary. After sealing, an yi sealing ɗin shi, za a placing ɗin shi inside, then I close the lid ɗin. After you close the lid, then close the machine, then start and this is how we are proceeding the
Okay, thank you.